Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar da muka muku bayani, darasinmu ne yau zai koyar da kai yadda zaka ɗauki application na kuɗi a cikin Play Store, amma zaka ɗauke shi kyauta. Kai tsaye idan ka shiga cikin Play Store, zaka samu wasu application ɗin kana son ka ɗauka, so amma za a ce maka application ɗin ba zai ɗauku ba sai ka biya kuɗi sannan ka ɗauke shi. To in Allah da, kamar yadda muka alƙawari, yau za mu nuna maka yadda zaka je ka ɗauki wannan application ɗin free kuma ka yi amfani da kayanka kamar yadda kake so insha Allah. A kai tsaye yanzu bari mu shiga cikin Play Store. A idan mun shiga cikin Play Store ɗin, sai in nuna muku application ɗin da baya ɗaukuwa sai ka biya kuɗi. To kai tsaye ga inda aka rubuta top charts ɗin nan, sai ka taɓa kan shi kamar haka. To yanzu ka taɓa kan wannan, kan top chart ɗin nan, gashi ya kawo ka top free application, ga top free games nan, games da sauransu. To ga nan inda aka rubuta top paid application ɗin nan, sai ka taɓa kan shi kamar haka. Yawwa, to alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yanzu ga nan application da yawa masu ma'ana, masu amfani. So amma ba za su ɗauku ba sai ka biya kuɗi, ma'ana sai ka saya ta hanyar account ɗinka na banki. To yaya za ka yanzu kana son za ka ɗauko wannan application ɗin a kyauta? To akwai yadda za mu nuna maka za ka je ka ɗauki wannan application ɗin a kyauta kai tsaye ba tare da ka biya ko kobo ba, kamar yadda ka saba ka ɗauke shi a cikin Play Store. So yanzu misali ga nan wannan application na MS Player Pro. To in ka duba gashi na an ce sai ka biya kuɗi ₦1,000 da kwabo 33. To kaga ya za a yi ka biya 1,000 da kwabo 33 domin application guda ɗaya kawai? Kaga gashi nan babu inda ya baka daman ka yi downloading nashi, sai dai ya nuna ma kuɗi kai tsaye. Idan ka taɓa zai yi scanning kamar haka, zai ce maka continue. Kana taɓa continue ɗin, me zai faru? Gashi na nuna maka email ɗin, ga ya ce maka add credit or debit card. To kaga nan wajen yana buƙatar ka saya ne, ka biya wancan kuɗi da aka ma alƙawari da aka nuna maka, sannan ka samu daman ka downloading na wannan application ɗin. To kai tsaye abin da nake so in nuna muku a nan shine zaka fita ka bar cikin wannan Play Store ɗin yanzu, tunda ka samu wannan application ɗin yanzu shi kake so zaka yi downloading, MS Player Pro ɗin nan, sai ka yi haka. Sai ka shiga cikin browser na wayarka kai tsaye. Yanzu za mu yi minimizing kamar haka. To sai ka shiga cikin ainihin wato browser na wayanka, ka je ka nemi, ko kuma in ce za ka shiga cikin browser na wayanka ka je ka nemi wani application mai suna AC Market. Amma kai tsaye mu muna da application ɗin. Kaga wannan application ɗin shine application na AC Market. A kai tsaye kamar yadda kake gani, kana shiga cikin application ɗin zai baka wannan waje kamar haka. Wannan shine fuska na application na AC Market. To a kamar yadda kake gani yanzu gashi nan mun shigo cikin wannan application na AC Market. Nan za mu yi minimizing ɗin shi, talla ne. To a nan wajen zaka ainihin kana da daman da zaka yi searching na application ɗin da ranka yake so, kuma zaka yi downloading ɗin shi kyauta ba tare da ka biya ko kwabo ba. Kai tsaye yanzu misalin da zan baka shine gashi nan wajen da aka rubuta alamar search ɗin nan, gashi nan AC Market, sai ka taɓa kanshi kamar haka, sai ka rubuta ainihin suna application ɗin da kake so ka yi ainihin wato downloading, wanda aka ce maka sai ka biya kuɗi a can wajen. To kai tsaye za ka yi misali, to gashi nan ma da aka ce MS Player Pro, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Yanzu ka ga gashi nan application ɗin ya zo maka nan wajen. A kamar yadda kake gani a nan wajen, za ka yi downloading ɗin shi application ɗin nan kyauta ba tare da ka biya ko kwabo ba. To kaga ashe wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a wajen mu, ganin cewa kana da buƙatar application a Play Store, amma Play Store ba za su baka application ɗin ba sai ka siya da kuɗi. Amma idan ka fito bayan fage ka zo ka kan wannan application na AC Market, za ka yi amfani da damar ka ka yi downloading na application, kowane irin application ne kuma kyauta ne. A ta yaya yanzu za mu yi downloading a cikin wannan application na AC Market kai tsaye? Idan ka duba a nan wajen gashi nan, ga inda aka ɗan yi arrow a nan wajen, ga alamar downloading nan, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To gashi nan ya ce maka "You are using mobile data now", sai ka ce masa yes, sai ka danna OK kai tsaye. To kamar yadda kake gani yanzu shikenan ya shiga layin downloading, zai yi downloading ɗin application ɗin kai tsaye kamar yadda kuke gani ba tare da ka biya ko kobo ba. Kaga ga na application ya fara sauka kamar yadda kake gani. A to kaga wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci fiye da yadda ka dogara da shiga cikin Google Play Store.
Kaga a nan zaka samu application komai tsadan shi a cikin Play Store. A nan ka zo kyauta zaka yi downloading na wannan application din, insha Allah rabbi. A da haka yan uwa, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Sai ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi mana sharing, ku yi liking, ku yi comment, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi kai za ku iya samun shi. Na gode.